بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصحبنا يا نكارات الحسين. Ina mika ta'aziyya ta babban wannan rashi ta ɗan Fadima, ɗan ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na wannan ta'addanci da aka yi a cikin wannan wata na baƙin ciki na juyayin dukkanin wani mumini, watan Almuharram, watan da aka yi wa Allah ta'addancin da ba a taɓa yi mai irinsa ba tun da ya halarci duniya. Farko dai, Imam Husaini, kamar yadda duka muka sani har sunna, ba wani abu yi aka yi mai wannan abun ba. Abu ne wanda ita tun usuli har su munafukan da suke jikin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda suka yi wa Imam Hussein wannan ta'addancin, suna yi musu shagube. Akwai wani lokaci da Umar ya kalla Abu Sufyana, ana zaune kamar yadda aka wannan zaman, kawai sahabbai suka ga ya sa hannu ya daki kirjinsa. Ya ce, "Me kake faɗa akan manzon Allah?" Har hankali ya yi kan Umar. Daga nan ne Umar yake cewa, "Wallahi ma aslamu walakin istaslamu." Wallahi ba su taɓa imani da kai ba ya Rasulullahi, ko ba su taɓa sallama maka ba. Kafin Umar ya faɗa ka, Allah ya faɗa a Alƙur'ani: "Iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna." Innal munafiqina lakazibuna a hudun nan ɗaya zaka ce. Wa mimman hawlakum min al-arabi munafiqun wa min ahli al-madina. Isa ya haɗa binni da ƙauye. A cikin mutanen ƙauyen ku ya Rasulullahi akwai munafikai, a cikin mutanen Madina su ma suna nan. Su ne waɗanda suke rantsuwa mun yadda kai annabi ne. Sai Allah ya ce, "Wallahu ya alamu innal munafiqina lakazibuna." Su suka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yanzu muna zaune aka kawo ruwa zan sha, kawai sai na tuno wani abu, sai na tuna datsewar da aka yi wa Imamu Husaini a kogin Faratu. Ice, "Ku taimake ni da ruwan da zan sha." Suka ce, wallahi Imamu Husaini, ba za mu baka ruwan da zaka sha ba hatta ta muta ju'an wa adashan, sai dai ka ɗanɗani yunwa da kishirwa, sai dai ka mutu akan wannan. Abdullahi ɗan Imam Husaini shine wanda aka fara shahadantarwa a cikin 'ya'yan manzon Allah. Imam Husaini ce, "To ku taimaki wannan yaron, shi me ya muku? Nonon mahaifiyarsa ya ƙafe, bakinsa ya bushe, ku taimake shi da ruwan da zai sha." Imam Hussein yana faɗa wannan, kan ya rufe bakinsa aka yi yaron ruwan kibau, shine ruwan da aka bashi. A ƙarƙashin wannan ne suka sunnata wa al'ummar musulmai duk 10 ga Muharram a yi wata ibada ta azumi, wai me ma suna azumin? Ashura, Tasu'a da Ashura, wanda muka yi a baya a cikin rashin sani, ni dai ba ma na sallar ka Allah ya bani. Suka sunnatawa musulmai wannan azumin da wani abu wai shi cika ciki. Za su taru su yi murna da wannan abin da suka wa 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma ina ƙara tuna wa 'yan uwa, shi wannan abin da aka wa Imam Hussein kwatankwacinsa aka yi wa Sayyada Zahara salamullahi alaiha. Sayyada Zahara salamullahi alaiha shahadantar da ita suka yi. Ta kai ta kawo, Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib alaihi salam ya zo yana wa Sayyada Zahara wanka salamullahi alaiha, ya ga wani ciwo a jikinta da sai ka zura hannunka a ciki. Ya ce, "Me ya samar mata da wannan miki?" Imam Hussein Ya ce ai ɗan Abi Quhafa, Abubakar kenan, shi ne ya mata wannan miki, kai ta ɓoyewa don ba ta so ta gani ya haifar da wani abu. Ba fa iya Sayyida Zahara ba, salamullahi alaiha, shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haka suka yi masa. Karatun da Maulana Amirul Wa'izina ita ma shine karatunsa na ƙarshe wanda ice Juma'a da shi zai tashi akan abin da cikin wannan hudun suka yi wa Annabi Muhammadu, cikin wannan ukun suka yi wa Annabi Muhammadu. Akwai hadisin coge, yana nan a cikin hadisin Musulmi, irin takalmin nan da mata suke sawa mai tsini. Bayan sun jefo Annabi daga tsauni, sun karya shi, yana zaune, suke wucewa da wannan takalmin suna taka shi, yana daga kai yana, "Wane, yau da kai ake mun wannan abu?" Malam, inda nake zaune nan imana haka ya juyo da hankalinsa kan mai ce, "Kun san waye wannan wanan?" Masu ai lalle ana gafarta malam, ƙwarai kuwa. Yace ba ku sani ba. Yace idan na faɗa wasu ku za su yi miƙewa daga nan gun. Yace Allah kai mu sati mai zuwa. Sati mai zuwa ne Ganduje ya rufe masallacin. A cikin wa'annan ukun ne mu ya gaya mana bayan an shiga laburare. To ba tsawaitawa za mu ba duba da yanayin lokaci. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ni dai a fahimta ta, duk annabawan da Allah ya aiko ba wanda ya samu imtihani daga cikin mabiyansa irin manzon Allah. Ba al'ummar da ba sa ƙaunar annabinsu ɗarsu a kaso uku, in ka cire kaso ɗaya, su ne masu wulaya irin al'ummar manzon Allah. Yau ta kai ta ka ana rigima akan kan annabi da kwarkwata, kan annabi ba kwarkwata. Ba kowa ne ya faɗa ba, wani tsinanne ne kawai ya faɗa. Ita matan ma da ake cewa ta kwarkwata sunanta Ummu Harami. To me alaƙa ta Ummu Harami, me alaƙa ta da manzon Allah? Me alaƙa ta da manzon Allah? An ce ya je gidanta, ta dafa masa abinci, ya ci abincin, ya kwanta a cinyarta, tana tsefe masa kai, tana cire masa kwarkwata. Yau da zaka ce Abubakar ɗan Abi Quhafa ya je gidan Ummu Haramin, ya ci abinci, tana tsefe masa kai, tana cire masa kwarkwata, duk duniya sai ta rikici, duk duniya sai ta rikice. Amma yau ana cewa kan annabi da kwarkwata, ana rigima, ana cewa ai Muslim ne ya rawaita. Kuma wani abun bakin ciki, Muslim ɗin nan ya rawaici abubuwan da da yawa masu cewa kan annabin nan yana da kwarkwata ba su yarda da shi ba. Muslim ba shine ya rawaici hadisin idan ƙarshen zamani izo akwai mutanen da ya qara'una alqur'ana, suna karanta Qur'ani, wala yanalu hanajirahum ba? Allah malam, ai ba su yarda da shi ba. Suka ce kawar, suka ce waye ƙarshe dai dole su ne. Da mu za a rufe wannan zama, insha Allah za mu ƙara dawowa mu ƙara musharaka a zama na biyu in Allah ya so ya yarda. Ina ƙara godewa 'yan uwa waɗanda suke riƙe da wannan wilaya na wannan gari Dawakin Kudu. Lalle muna samun kwanciyar hankali duk randa muka yi musharaka da waɗannan fusaku na muminai. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu, Allah Ubangiji ya ƙara barinmu da wannan babban aiki da muka ɗauka wa manzon Allah. Allah kar ka sa mu juya wa annabi baya, Allah kar ka sa mu tsinci kanmu a matsayin abin duniya ya ruɗe mu. Allah, da akwai da babu, Allah ka bar mu akan tafarkin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Fatima wa abiha wa ba'alaha wa baniha bi adadi ma ahada bi ilmuk ilahi bi haqqi Fatima.